وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الكريم الغفار, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan gode wa Allah da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da gaisuwa wacce addinin Musulunci ya shar'anta a tsakanin musulmai, muna ƙara gode wa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da rahamarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwar mu a wannan babban birni, birnin Kebbi. Mun haɗu ne don wa'azi na addinin Musulunci. Yadda wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar da Allah ya ba mu ita a wannan nahiya, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismaila Idris ya assasa, muna roƙon Allah, Allah ya ji kan malam, malaminsa a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya gafarta masa. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da surukanmu wayanda suke da rai, da mu da su, Allah ka sa mu cika da imani. Jagoranmu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya ƙara mar imani da taimako da kariya. Ubangiji Allah ya taimake shi, ya taimaki dukkan mataimakansa. Allah ya sa da su da mu ƙarshenmu aljanna ta Firdausi. Wannan ƙungiya ta zo cikin wannan birni mai albarka, birnin wannan babban gwamna a cikin Najeriya, Ƙauren Bauchi. Wannan ba Ƙauren Gwandu, wanda tun magariba malam yake ta gaya mana alkhairansa.
Kuma ga alkairan nan muna gani ƙarara, ana wa'azin nan yana zaune. Kuma duk abin da wato malam ya mar addu'a, muna roƙon Allah, Allah ya karɓa. Jama'a, kamar yadda muka haɗu nan, Allah ya sa muka haɗa kan wa'azi, mu ce alhamdulillahi. Inda wa'azi, to insha Allahu in kaga mutum ya shiga jeji, to da gangan ya shiga. Duk lokacin da aka yi wa'azi, mai morar wa'azin shine mumini. Nassin Alkur'ani, Allah ya ce wa zakir fa inna dhikra.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah ya ce wa zakir, ka tunatar, fa inna dhikra, lallai tunatarwa, tanfa'ul mu'minin, yana amfanar waɗanda suke muminai. Muminanci wata baiwa ce da Allah yake ajiyewa a ƙirjin bayinsa. Jujjuyi in Allah ya yarda, tiram tiram sai ya shiga aljanna. Allah ka samu a ciki. Wanda ko ba mumini ba, to wani ma ya yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ɗan wuta ne. Kaga ashe kenan mai shiga aljanna shine mumini. Kuma gatan mumini, adon mumini shine rinka samu ana masa wa'azi, ana wayar da kai, ana karanta maka, ana nuna maka hanya ta kuɓuta. Wannan hanyar ta kuɓuta shine aikata abu mai kyau. Allah ce man amila salihan fali nafsi.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Allah ya ce man amila salihan, wanda ya aiki mai kyau, idama yana kadaita Allah, baya hada Allah da kowa, baya tsafi, baya shirka, baya zina, baya luwaɗi, baya shan giya, baya munafurci, fali nafsi, dan kansa ne. Wa man asa, a wanda kuma ya munana, ya zama yana akasi, yana sabon Allah, ko yana bid'a, ko yana zina, ko yana luwaɗi, ko kuma yana shirka, fali nafsi, wato shi ma ga kansa ne. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Allah bai zan yana zaluncin wani bawa ba, balle ma wanda aka turo masa masu wa'azi. Kai jama'a, wannan ƙasar da Allah ya ba mu wannan ƙungiyar, wallahi in ba mu gode ba akwai matsala. Allah ka ba mu ikon godewa. Yanzu kaga taron nan da aka taru, kaga yadda malam ikira malamai suka zo daga kowace nahiya. Abinda ba kawai ya kawo mu, mu gaya wa 'yan uwanmu su ji tsoron Allah, mu gaya musu su yi da'a. Wanda duk ba shi da da'a ba shi da addini. Kuma kar ka yadda wani ya yaudare ka. Wani zai ce a'a, yana jin kusun kusun a cikin Izala. Dama ana samun matsala ne a tafiyar musulunci. Ana samu ko ba samu? Ana samu, sai dai wanda bai sani ba ne. Nassin Alkur'ani cewa ce wa in ɗa'ifatani minal mu'minina.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين.
To kaga nan ba ma saɓani ba, abin da Allah ya ce fa in ɗa'ifatani minal mu'minina qatatalu, in aka samu saɓani Game da muminai sai suka yi saɓani har suka yi yaƙi. In an ce Allah ya kira su muminai, kuma sai Allah ya ce har suka yi yaƙi, sai Allah ya ce fa aslihu bainahuma, ku daidaita tsakaninsu. Ma'ana, in dai aka ce mumini zai iya sabawa, zai saba, in ya saba mai ake daidaitawa ke kuma. Amma a wajen daidaitawa nan sai Allah ya faɗi ga ka'idar daidaitawa. Na so na tsirge, amma sai na ga mai dakatarwa kusa da ni, watakila ya lura da kafata da jikina. Zan dakata nan. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi kuma sa'i na ƙasa, Sheikh Salihu Suleiman Ningi, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi.